Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 29 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Agusta shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta buƙaci jami'an hukumar da su wayar da kan mutanen da ke kusa da kogin Niger da Kebbi da Kwara da ke kan iyaka da jamhuriyar Benin da su yi taka tsantsan. Daraktan hukumar Zubaida Umar ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a a Abuja. Ta ce umarnin ya biyo bayan sanarwar da suka samu na ƙaruwar wato ruwan kogin jamhuriyar Benin. Babban hafsan tsaron sojin na wato tsohon babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya ya shawarci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin kulle iyakokin Najeriya don magance matsalar rashin tsaro kamar yadda aka yi a lokacin annobar corona. Buratai ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a hirarsa da Channels TV. Ya ce barin tashe-tashen hankula na ci gaba da wanzuwa babban haɗari ne ga ƙasar nan. Yana mai cewa akwai buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen magance matsalar. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya buƙaci 'yan majalisar dokokin jihar da su ci gaba da marawa gwamna Usman Ododo baya. Yahaya Bello ya bayyana hakan ne a wata ziyara da 'yan majalisar suka kai masa. Ya ce ci gaba da goyon bayan manufofin gwamnatin Ododo hakan zai taimaka wajen cimma nasarorin da ta sanya a gaba. Hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC ta ce ƙananan hukumomi 7 daga cikin 774 a Najeriya ne kaɗai ke amfani da shafin yanar gizo da ke aiki, inda za a iya samun bayanan ayyukansu da kashe kuɗaɗensu da sauran muhimman bayanansu. Shugaban hukumar Musa Aliyu ne ya bayyana hakan a hirarsa da Channels TV a jiya Juma'a. Ya ce akwai matuƙar wuya 'yan Najeriya su samu shugabanci wato kyakkyawan shugabanci matuƙar aka ci gaba da ɓoye muhimman bayanai kan ƙananan hukumomi. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS ta yi gargaɗin cewa sabon yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ke shirin yi zai jefa tsarin ilimin ƙasar nan cikin wani hali na rashin tabbas. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da kuma ƙungiyar ƙwadago da su warware matsalolin ta hanyar tattaunawa. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Musa Abubakar nake cewa fatan za mu yi cikin ƙoshin lafiya.